Malamin Ƙur'ani a Masar, kuɗi ma da ka bashi ya baka ijazan ƙira'an Warshu har zuwa ga Nafi'u, har zuwa ga manzan Allah. A baka ijazan isnadin hadisi har zuwa ga manzan Allah. A baka ijaza, ma'anan ijaza shine ka karɓi abin da izini. Ma'ana duk yanda ka je, ba a kan titi ka ga abin ka ɗauka ba, da izini ka ɗauki abin ɗin, ka ɗauki abin ɗin. Kamar misali a ce to ka je makaranta an baka certificate. Certificate ɗin nan an baka ne domin ya nuna daga makarantar ka za ka fita. To wannan ɗariƙan da kake karɓa, ijaza ne kake karɓa daga Shehu Tijjani. Idan Shehu Tijjani ya baka ɗariƙa, to kana da ijaza muttasili har zuwa ga manzon Allah. Walaysa lil muridi gairu zalwali ma'suli summa maula hul ali. Muridi bai da kowa ba wannan waliyin ba, da manzon Allah da kuma Allah Ubangiji madaukakin sarki. Jama'a, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ɗariƙan Tijjani ta yi, saboda iyayenmu da dama da imani muka ga sun mutu suna la ilaha illallah. Magabatanmu da imani muka ga sun mutu suna la ilaha illallah. Kuma irin mutuwan da muke so mu yi kenan, mu rayu muna la ilaha illallah, mu mutu muna la ilaha illallah, mu tashi muna la ilaha illallah. Kun san abin da yake damun su? Kun san abin da yake damun su? Hasada, hasada, hasadan min anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Wala hasada suke mana, sabila da daɗin da muke ji na zikiri su fa ba sa ji. Zuciyan ya riga ya yi muke ya rufe. Yanzu mu idan muna zikiri, ko ba mu da kuɗi, ko muna jin yunwa, ko muna cikin, muna zama a da'irar zikiri, to wannan baƙin ciki da damuwa da yunwan duk ya gushe. Da muna jin wani extraordinary daɗi daga Allah wanda ya fi daɗin duk duniyan nan gabaki ɗaya. Za fa a iya zara ranmu muna cikin zikirin nan ba mu san an zare ba, saboda daɗi. Zuciyanka zai yi tsuntsu ya tashi zuwa ga farfajiyan Ubangiji, ka samu haima da gaiba, kana ambaton Allah, ka mance da kanka, ballantana ma wani. To su burinsu shine mu bar shiga wannan dausayin aljannan muna jin daɗi, muna mancewa da kanmu, mu zo mu zauna da su. Allah kuma ya ce: fasbir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Saboda haka babu waige, babu waiwaye. Maulan Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu ya kunso mana wannan babban alkhairi wanda Shehu Tijjani ya rayu shekara 80, ya haɗu da manzon Allah, ya samu alfathul akbar wazajen wato shekaru 40, sannan ya ci gaba da yaɗa wannan alkhairi, wato wanda alherin ya shiga duniya har zuwa lokacin da sahibul faida Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya bayyana. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya bayyana, sai ya zo da abubuwan da waliyi dai, malami dai, a gan shi da irin wannan abun, to wannan abun ya zama ujuba. Shine abin da ya ce: wahal absarat ainaka misliya sa'iran sulukan wa jazban, ko suluki wa jazbi wal ulumu fiyudu. Ka kalle ni da kyau, ka taɓa ganin mutum iri na wajen suluki da jazba, kuma ilimi fanni fanni Allah ya bani? Dan akwai suluki, shine tsayuwa akan shari'a da kyau. Jazba kuma shine tafiya cikin ma'arifa da zuciya da kyau. Saboda haka duk wanda ya samu suluki, ya samu jazba, to ya haɗa abubuwa masu nauyi. Sabila da daka ga malamai da yawa a cikin tafiya zuwa ga Allah, da ga wasu an keɓance su da wilaya ne, waliyai ne, zallan wuridi da ambaton Allah suke yi, ba su da ikon yin da'awa, ba su da muryan da za su yi da'awa, sun ma bar da'awan ma. Amma shehu, idan ana maganan manzan Allah, to sai a ce sadaqallahul azim. Aka ce Sheikh Hassan Cisse ya zo ma shehu da labari, ya ce ma shehu: ya shehu, lokacin da ina Makka na je aikin hajji, ina cikin mota taxi, Ina riƙe da littafin ka kaza, sai muka haɗu da wani Balarabe, sai ya karɓi littafin, sai ya ce, "Ka ai wannan malami babban malami ne, sai dai sansa da Annabi ya yi yawa." Shehu da ya ji haka sai murna. Shehu ya ce, aka ce wannan ranan duk baki in sun zo, sai Shehu ya ce Imam Hassan ya tashi ya ba su labari, wannan malami babban malami ne, amma sansa da Annabi ya yi yawa. Wannan malami babban malami ne, amma sansa da Annabi ya yi yawa. To haka al'amarin yake. Shehu ya zo ya yada faida a ko'ina, shehu shari'ati wal haqiqati fi jami'i maratibiha, faridu dahrihi wa wahidu asrihi fi ilmai shari'ati wal haqiqa, hujjatu salikina ila hadrati rabbil alamin, rayatu rafi'ur raya, mukarramun bainal anam, adimun nazari wal misali fil hali wal ma'al, Maulana Shehu Ibrahim Inyas. Ya zamanto ya shanye kowace irin, sai aka mayar da sauran wilaya kaman kududdufi ne a gabansa. Wannan kuma karama ne na Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Dan wani mutum yana cewa, wato idan kana son ka gane waye Shehu Tijjani, to ka kalli Shehu Ibrahim. Idan har Shehu Tijjani ya kyankyashe kaman Shehu Ibrahim, to shi Shehu Tijjanin wani irin mutum ne shi? Eh, in Shehu Tijjani ya kyankyashe kaman Shehu Ibrahim, to shi kuma Shehu Tijjanin ya yake? Wanda Shehu Ibrahim yana cewa, kufitu sihabi fi tariqi ana'a wa kulluhum bil jazbi nala muna'a wa lam yakul lil aqtabi qabliya mithlu ma lidhal abdi min faidin yaruqu sana'a wa ashkuru rabbi laysa sirri akiran wa asgaru atba'i unila fana'a wa za kulluhu min hubbi Ahmad sayyidi bisardi lahu al amdaha hustu liwa'a. Yace duk muridaina su zo su biyo bayana, duk wahalan hanyar na ɗauke musu, su zo a tafi gurin manzon Allah. Ku zo mu tafi gun manzon Allah, duk wahalan hanyar na ɗauke muku. Wa kulluhum bil jazmi na lamna, ku zo ana jazba, kowa ya je ya riski abin da ake nema. Yace kuma zan faɗa muku, walam yakul lil aqtabi qabli mislu ma lizal abdi min faidan. Kudu bai gabani na ba su sami irin faidan da aka bani wanda haskensa ya haska ko ina a duniya ba. Yace kuma wa ashkuru rabbi, na gode ma Allah, laisa sirri a kiran sirri na ba bakarara ba ne. Wa asgaru atba'i, ƙaramin muridina, unila fana'a, ya samu fana'i cikin hadaratu na Ubangiji. Yace amma waza kulluhu min hubbi Ahmad sayyidi, wannan duk saboda manzon Allah ne na samu fa. Bisardi lahul amdaha, ina kwarara masa yabo, saboda haka ne hustuliwa a na riƙe wannan tutan na masoya manzon Allah. A yau duk yadda ka ambaci Shehu Ibrahim, za a tuna da manzan Allah. Duk yadda aka ambaci masoya manzan Allah, za a tuna da Shehu Ibrahim. Kuma wallahi hatta maƙiyanmu sun san mu masoya manzan Allah ne. Hatta masoyanmu sun san mu, maƙiyanmu sun san mu masoya manzan Allah ne. Kuma wannan duka gaba ɗaya Maulana Shehu Ibrahim shine ra'idi na wannan makarantar na al-ishqul Muhammadi. Idan Sayyidatuna Rabi.